أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، اللهم وفقنا لما تريد وترضى. وبعد، yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda yan uwa suka gani a title, na sa take mai taken "Rayuwa abin tsoro ce". Wato zan yi amfani da wannan dama mana muhimmin nasiha dangane da abin da ya shafi rayuwar nan. Lamarin rayuwa akwai ban tsoro, shi yasa akwai babban hatsari ga mutum musulmi ya ɗauki rayuwar nan kaman rayuwa ce ta tabbas, bayan rayuwa ce wacce take cike da ƙalubale da hatsari da abubuwa makamantan abubuwa da yawa. Ya tabbata cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba abin da ya rage cikin duniya face sai fitina. Ma'ana, kamar yadda Annabi ya faɗa wani hadisi, yake cewa wannan al'ummar tawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya zaman lafiyanta da amincinta a farko. Annabi ya ce kuma ƙarshenta musibu da jarabubi da abubuwa za su tunkaru wannan al'umman, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamarin rayuwa akwai abin dubawa. Wato abin da nasa nake wannan maganan, jiya akwai abin da ya faru mu a nan yankin namu, wanda darasi ne ya kamata kowa ya ɗauka dangane da abin da ya shafi wannan rayuwar. Ba ta da tabbas, kuma rayuwa ce wacce take mai karewa. Jiya a masallacin Idi a nan yankin namu, jiya a masallacin Idi an zo an yi huɗuba, ana ƙoƙarin a yi sallah, wani koyi ya yanke jiki ya faɗi a masallacin Idin. Allah ya karɓi ransa. Kuma wallahi lokacin da zai fita daga gida, lafiya lafiya ya kamo hanya ya fito lafiya lau, har ma yana gaya matarsa cewa dan Allah ta tuƙa mishi tuwo, don ya fi son tuwo, shi wannan shinkafa shinkafan da ake ci ya ishe shi, ta tuƙa mishi tuwo, yana so idan ya dawo daga masallacin Idi sai ya ci tuwon. Ya yi alaula ya tafi masallacin Idi. Ashe tafiyar da ya yi, dawowar da ba zai yi ba kenan har abada. To kowa ya sani cewa lamari na rayuwa akwai abin da za ka yi, komai akwai na farko sannan akwai na ƙarshe. Ma'ana komai naka akwai na ƙarshe. Kana so ko baka so, akwai abin da kana yin sa ne amma na ƙarshe ne. Abinci akwai cin abincin ƙarshe, akwai abincin da in ka ci ba za ka sake ci ba. Tufa wanda za ka sa akwai tufan ƙarshe, ruwa akwai ruwan ƙarshe, shaƙan numfashi akwai ta ƙarshe. Komai taka fita akwai fitan da in kai ba za ka sake dawo ba har abada. In kai ba za ka sake dawo ba, in ka fita ka fita kenan, ba za ka sake dawo ba har abada. Akwai shigan da in kai ka shiga kenan ba za ka sake fita ba har abada. Akwai kwanta wanda in ka yi ka kwanta kenan ba za ka sake tashi ba har abada. A ce wasu da suka ga an ɗauko gawan bawan Allah na ranar sallah a jiya Idi kenan, mun tafi za mu je mai masa jana'iza. A jiya wasu kafirai suke ce, "Ah, yau ba sallah ba, oh mutuwa, yau kuma sallah." To kaga ita mutuwa babu ruwanta da sallah, ma'ana ba ruwanta da tsarinka, ba ruwanka da wato abubuwa naka da tsarorinka da abubuwa, ba ruwanta da wannan. Babu abin da ya dame ta da wannan. Ita kawai duk lokacin da za ta zo maka ya zamanto cewa kana shirye, kana da isti'idadi ta imani, kamar yadda Allah yake cewa wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guziri, mafi alherin guziri na zuwa lahira shine takawa. Allah ya faɗa cikin Kur'ani ke cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Ku ji tsoron ran da za a maishe ku A ɗauki ranku a mai da ita zuwa ga Ubangijinku. In ba haka ba, ranar sallah an riga an tsara cewa ba zai sake kwana ba. Daga ranan ya riga ya tafi kenan, kuma sallama da iyalinsa ya yi kenan, ba zai sake dawowa ya ci gaba da magana da iyalinsa ba. Na'am, ba zai dawo ya ci gaba da magana da iyalinsa ba. An fahimta? Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wato Qur'ani yake cewa fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una. Sun fita kenan, ba za su iya rubuta wata wasiya ba a lokacin da mutuwa ya zo musu. Sannan wala ila ahlihim yarji'una, ba kuma za su iya komawa zuwa ga ahalinsu ba har abada. Ka rabu da ahalinka kenan. Shi yasa al'amari na rayuwa kan wannan abin da ya shafi idi idi wannan duka Allah yana kwatanta mana abin da ya shafi girman rayuwa da abin da ya shafi tsarin yadda Allah ya tsara mana. Shi yasa za ga komai, za ga kusan komai na abin da Allah ya halitta za ga shi bibbiyu Allah yake halittawa. Zaka ji ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, kaga nan bibbiyu ne. Sannan za ga ya halicci wata da rana, ya halicci dare da yini, komai za ga Allah bibbiyu yake halitta. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal unsa min nutfatin idza tumna. Kaga ya halicci mace da namiji. In ka ce mace za a ce namiji. Sannan idan ka ce sama za a ce ƙasa. Idan ka ce wato ainihin haske za a ce duhu. Komai za ka same shi Allah ya halicce shi bibbiyu ne. In ka ce mutuwa za a ce rayuwa, in ka ce rayuwa za ka ce mutuwa. Game da Allah yake cewa tabarakal lazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata, ka gani, wa allazi khalaqal mauta wal hayata, wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa. Wal hayata sai ce liyabluwakum, domin ya jarabce ku, ayyukum ahsanu amala, waye daga cikin ku wanda zai fi kyautata aikin sa yi dan Allah ya kyautata domin ya haɗu da Allah lafiya. Duka wannan fa jarabta ce. Kuma malamai masu hikima suka ce duk bawa, kamar yadda kuke ga mutuwa takan zuwa ta ɗauki mutum, ba inda ba za ta ɗauke ka ba. Shi yasa a duk lokacin da zaka shirya ma rayuwa, ka shirya ma kanka alheri a ko ina. Shi yasa zaka ji hadisi yana cewa ittaqullaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, saboda a duk inda kake mutuwa tana wajen. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Kaga yanzu wannan duka ana gaya maka cewa duk inda kake mutuwa tana farautanka, tana farautar rayuwarka, za ta ɗauke ka kuma za ta tafi da kai, kuma tafiyar da in kai ba za ka dawo ba kenan. Shi yasa wani mai baiti yana faɗi cikin baitin sa yake cewa izal malmanaya akhda'atka wa sadafat hamimaka fa'alam annaha sata'udu. Lalle wato ainihin idan mutuwa ta tsallake ka, ta wato ainihin ɗauki na kusa da kai, ko ɗan uwanka ko abokinka, malam sai ce fa'alam annaha sata'udu, ka ajiye, wallahi za ta dawo. Alama ce da yake nuna ka kusa mutuwa shine ya tabbata cewa bayan yadda ke nuna ka kusa mutuwa shine mutuwa ta riƙa ɗaukan na kusa da kai. To alama ne da yake nuna kai maka kusa tafiya. To saboda haka jama'a, daga cikin abin da malamai ke ƙara haskaka mana shine abin da ya shafi mutuwan nan. Ana kiran sallah, bari mu ɗan jira kaɗan idan da kiran sallah yanzu.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
To sawa jama'a, kun gane a gurguje. Kamar yadda Abdullahi Gwandu ya kawo cikin baitin littafinsa Tazyinul Waraqat, a inda yake bayani akan abin da ya shafi hatsarin rayuwa, da ya kawo sai yake zuwa ke cewa, wato ainihin ina ga yadda baitin ya zo, baitin yana so ya shige man, baitin ya ɗan shige man, a yi haƙuri, amma ya kawo bayani akan abin da ya shafi mutuwa da ita ma kanta. To saboda haka jama'a, malamai suna kawo bayani akan cewa kowane mutum zai haɗu da abubuwa kamar takwas a rayuwarsa. Takwas ɗin nan, mai kuɗi ne kai ko talaka ne, za ka haɗu da abubuwa takwas. Na farko akwai haɗuwa, sannan akwai rabuwa. Wato haɗuwa akwai rabuwa. Duk wanda ka haɗa shi akwai ran da za ka rabu da shi, ko matarka ce jiran da ka haɗa ita akwai ranar rabuwa, ko mutuwa ko kuma saki. Sannan akwai daɗi, akwai rashin da, akwai ƙunci, akwai walwala. Kaga shine sauƙi da kuma wato sauƙi da kenan, al-yusr wal usr, wahala da sauƙi kenan. Mutum zai haɗu da wannan, ba zai taɓa yiwuwa totally a rayuwanka wai cikin sauƙi kake rayuwa ba, dole akwai ran da wahala za ta same ka. Sannan akwai lafiya, akwai rashin lafiya. Sannan akwai abin da ya shafi a takwas da ya kawo lafiya, sannan rashin lafiya, sannan kuma sai farin ciki, sai baƙin ciki. Kamar yanzu wannan rana Allah ya keɓe mana idin nan a matsayin wato ainihin ranar baƙin ciki, ranar farin ciki. Allah ya keɓe mana ranar idin nan a matsayin ranar farin ciki. Sannan akwai rana, akwai baƙin ciki, ma'ana mutum ba zai rayu cikin farin ciki dauman ba. Shi yasa zaka ji Allah na faɗi cikin Qur'ani, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Lokaci ne wanda muke juya ta. Za ga idan lokacin ya juya, wani lokaci sai ka je ka cikin wadata kamar ba za ka yi talauci ba. Wani lokaci idan ya juya sai ka je ka cikin kunci kamar kai ka ce kai kaɗai ne ka rasa abin duniya. To haka rayuwar take tafiya. Shi yasa Allah ya faɗa cikin Qur'ani ke cewa inna ma'al usri yusra. Duk kunci, wato duk kunci sauƙi na nan tafi. To kamar yadda Allah ya ce wadduha wal laili iza saja, ba wadda aka rabuka wa makala, wannan duka yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Walal akhiratu khairul laka min al ula wal ula alam yajidka yatiman fa'awa. Kaga nan alam yajidka yatiman, da kaga a wahala yake, yanzu ya samu fa'awa. Wajadaka dallan fahada, da ba shari'a aka samu shari'a. Wajadaka ailan fa'agna, muka same ka da fakiri ne, muka wato ainihin wadata ka. Duka dai wa'annan abubuwa za ga lamari ne na rayuwa bibbiyu yake tafiya. To kaga a tsarin yadda Allah ya tsara mana rayuwar dole haka za ta tafi. Sannan dukkaninmu muna da taro guda uku a kanmu, sai dai wasu sukan samu biyu, wani ma ɗaya yake samu. Shine kamar yadda wani mai bai take cewa waladak ya ibn adam waladatka ummuka, wato waladatka ummuka ba, wato waladatka ummuka ya ibn adam wan nasu yadhaku wan nasu hawlaka yadhakuna surura. Fa'alam li nafsika annaha an an annahum fa'amal li nafsika fa'amal li nafsika annahum idha bakaw fi yawmi mautika dahika masrura. Kai makanka aiki da irin wato mahaifiyarka ta haife ka, mutane suna kewaye da kai suna ma dariya, suna shewa lokacin da aka haife ka, kai kuma kana kuka. Wala duka ummuka bakiya wan nasu yadhakuna wallahu hawlaka yadhakuna surura. Mamanka ta haife ka kana cikin kuka a ranar da aka haife ka, amma su a gewayenka su suna farin ciki. To sai yake cewa fa'amal li nafsika, ka aikata ma kanka anna ranan da idza bakau, ran da idan suka yi kuka, wato ranar mutuwarka kenan, dahikan masurura, kai kuma a ranan kana dariya, kana jin daɗi, ka aikata alheri, za ka koma zuwa ga mahaliccinka. To wannan dai yana daga cikin nasihu da nake yi cewa a kodayaushe ka zamanto cikin shiri. Allah yana iya karɓar ranka kamar yadda ya karɓi ran bawan Allah na Allah ya ji kansa ya fita cikin iyalinsa lafiya, kamar yadda mai zuhudi ya kawo cikin littafin sai ke cewa wa kan rahim fina sahihan yula'ibu fi siyabi ma'al mirah. Sannan sai ke cewa na atu nu'atu qabla sabah. Za a ga mutum nawa ne aka samu cikin mu ya dinga walwala yana jin daɗi da safe, kafin yamma an mai kukan mutuwa. Da yawa akan yi haka, ko kuma kafin asuba an mai kukan mutuwa. To wannan yana daga cikin nasihuna na yau. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da Allah ku tara anjima akwai sauran nukutar da ban yi magana akan abin da ya shafi Farfesa Makaraba, zan yi magana akan ta insha Allah. Nukuta ce karama wanda zan kammala da ita ya zama tilka asharatun kamila insha Allah. Allah ta'ala ka datar da mu.
Allah ta'ala ka jikanmu, ka sa mu cika da imani, kamar da tawfiki, ka tsare mu daga sharrin makiya, ka kuma karɓi ibadun baki ɗaya. Saka lokacin sallah ya zami sallah, in na yi sallah zan dawo kan nukutar da zan magana akan ta insha Allah ta'ala. Ku biyo ni bayan sallah azhar, zan magana akan abin da ya shafi nukuta ta Farfesa Makari da ban karasa ba. Na ce dama mai yiwa akwai sarauta, kuma akwai nukudar da man manta ban tattauna ta ba, kuma zan tattauna ta saboda amsa zuwa ga 'yan uwan mu Ahlus sunna da kuma 'yan uwa wanda suke yan dariƙa, domin mu karu da juna mu kuma fahimci ina gaskiya take mu ɗauka. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.